Akwai sunnoni guda biyar da ake so mutum ya ɗabbaƙa a kansa. Yanke farce, kada ka bar farcen ka ya zaƙo-zaƙo. Wasu har kwalliya suke da farce, musamman mata, sai ga an ba farce zaƙo-zaƙo, in ma ba zaƙo-zaƙon sai a nemi wani asa, sai ka ce kuraye. Me amfanin ado da farce? Matattarar ƙazanta. Da haka musulunci ya ce a dinga yanke farce. Na garan nan ma ana nuna wani mutum washi fi kowa tsawon farce a duniya. Ka ji ma wani abin arziki ne, ka fi kowa ƙazanta. Wanda ya fi kowa ƙazanta a duniya kenan. To saboda haka akwai kuma tsarkake hammata. Hammata dama a ciki take, a loko take. Da haka za ta tara gashi, gashin kuma zai tara ƙazanta, ƙazanta kuma za ta jawo kwarkwata. Yasa za ka ga wani yana tafiya yana haka, yana ta kashe su, ka gani, saboda sun taru. To ka gan ka aske ka shafa hoda, malam, sai ka ji ka sayau. Sannan kuma tsarkake gaba, mutum kai ba gabansa cikusun, shi ma yana tara gashi, shi ma nan datti ne, ƙazanta ne. Mutum ya dinga aske gashin gabansa, ya dinga yanke farcensa. Sannan nan kuma gashin baki, da larabci ana kiran shi sharibu. Sharibu, dalilin yasa ake kiransa sharibu, in za ka sha ruwa yana leƙawa cikin ruwan. Kuma ka lura, in kai haka da kofi ko kunu ne, za ka ga shatun kunun a jikin gashin bakinka. To gashin baki kuma an feso majina a jikinsa take makalewa da tasono. Sannan duk ƙazantar datti da waye a nan, to idan ka tsoma shi a cikin shayi, kaga duk abin da ya kwaso na datti sai ya wanke a cikin shayin. To za ka ka sha shayi da ƙazantar da ke kan gashin bakinka. Giza wani sai ta damuwa, rashin lafiya yana damunsa, ashe rashin lafiyar daga gashin bakinsa ne. To da haka sai ka sa almakashi ka daddatse shi yadda ba zai yi tsawon da zai dinga shiga cikin shayi ba, ba zai dinga shiga cikin koko da kunu da ruwan sha ba.